Wata 3 ka garkame shi, ka haɗa shi da manyan-manyan barayi, ka sa shi a cikin wani wuri inda a rayuwarsa bai taɓa shiga ba, bai taɓa tunanin zai shiga ba, an sa shi a ciki. An azabtar da yaro a laifin da bai aikata ba. Ni na ba da kuɗi aka so musu abinci. Na rantse da Allah, bidiyo na tura maka yadda suke warwason abincin, kai kanka ka san cewa wa'annan mutanen ba ma sa cikin hankalinsu. Na gaya maka cewa ba ma yunwan ba ne kaɗai ba, yunwan ya fita a hayyacinsu, ya sa hanya ma ba sa ganewa. Gwamnati, bai kamata yaran nan su riƙe su har watanni 3 ba su cajin ɗinsu zuwa kotu ba. Bai kamata yaran nan a ɗauko su tun daga Kano, laifi da aka aikata shi a Kano, a ɗauko yaran nan a kawo su Abuja a yi trying ɗinsu ba. Duk wani ɗan arewa ya san malamanmu su ne suka fita kuma su suka kawo wannan gwamnatin. To ya kamata su koma wajen gwamnatin nan, ga ita gwamnatin ta kama 'ya'yanta, 'ya'yan arewa. 'Yan siyasa ganin marin nan su ga yadda za su iya dagewa wajen kwato wa yaran nan yancin su. Ina so arewa su san cewa wannan abin ya taɓa mutuncin arewa. Sunana Barista Hamza Nuhu Dantani, ni ne lawyer mai kare wayannan mutanen, mutane 74 mutanen Kano da kuma mutane 44 mutanen Kaduna.
Ƙananan yara guda nawa ne cikin waɗanda kake karewa?
Eh, sun kai 45.
All of them are adults. Most of them are married men. None of them is a minor.
To kaji kamar barista.
Abin da dai ake gudu dai a ƙasar ta Najeriya, ko kuma dai mu ce a arewacin ƙasar ta Najeriya dai, shine dai ke ci gaba da ƙara faruwa, musamman ma dai akan yunkuri da aka yi da kuma tsare ƙananan yara wanda dai ba su ta shekaru 14 zuwa 15 zuwa 18 ba, yayin da dai aka tsare su a gidan yari na kusan watanni 3. Sannan kuma daga bisani aka buƙaci da a ba da kuɗin beli a matsayin naira miliyan 10 10 ga duk mutum ɗaya, wanda kuma gaba ɗayan su 'yan arewa ne, sannan kuma 'yan asalin jihar Kano, yayin da hankalin dubbannin al'umma ya gagarin matuƙar tashi, inda wasu ma suka fara martani akan cewa tabbas yanzu ma gwamnati su ma dai sun zama masu garkuwa da mutane, domin su sun mafi 'yan bindiga karɓan kuɗin fansa a hannun mutane. Ta ya za a ce ƙananan yara da suka fito suna zanga-zanga suna ɗaga tutocin ƙasar ta Rasha kawai a kama su, wai ana tuhumar su da basacin amanar ƙasa tare kuma da azabtar da su? Kuna ga dai irin halin da suka shiga da kuma halin kunci da suka shiga, inda dubbannin al'umma dai suka ci gaba da tofa da barkacin bakin su, inda kuma su da dama ke ci gaba da tambaya akan cewa me yasa 'yan arewa, ko shin an tsine 'yan arewa ne, ko kuma a 'yan arewa ne ba su da wayewan kare 'yancin kansu, ko kuma a laifin shugabannin arewa ne, ko kuma a laifin malaman arewa ne? Da dai zai dan Allah da mu so da ku gyara zama tsaf domin jin cikakkun rahotannin da muke ɗauke da su a daidai wannan lokacin har ƙarshe, da kuma irin yadda aka azabtar da yaran, da kuma yadda aka yanka musu kuɗin tara, za mu ce ba kuɗin fansa ba, akan naira miliyan 10 10 ga kowannensu, tare kuma da wasu sharuɗoɗi da kuma wasu ƙa'idoji. Sannan kuma dai masu sauraro, don Allah za dai mu so da ku bayyana mana irin naku ra'ayoyin. Shin kuna ganin irin yadda aka yi wa wa'annan yaran, shin kuna ganin hakan ya dace saboda sun daga tutocin ƙasar ta Rasha tare kuma da yin magana kan cewa ba sa son wannan gwamnati, kamar da yadda ake zargi akan cewa wai suna kira ne da a yi juyin mulki, ma'ana dai a kawo ƙarshen mulkin Tinubu? Shin kuna ganin laifin arewacin ƙasar ta Najeriya ne ko kuma a'a? Haka zalika dai kuma za dai ƙara jin irin yadda gwamnan jihar Kano, wato Abba Kabiru Yusuf, ya bayyana kan cewa ba za ta sabu ba, za su yi duk mai yiwuwa domin ganin an karɓo wayannan yara, domin yara ne dai wanda gaba ɗayan su a jihar Kano dai aka kama su. Sai dai wasu kuma sun fara yi wa Abban martani akan cewa tun a wancan lokacin da aka kama su lokacin a jihar Kano Dabo, me yasa har ya saki ya bari aka kai su Abuja? Yara sun rame sun yankwane. Amma ma sauraro, kafin dai mu tsunduma gudanar rahotannin, idan wannan shine farkon kawo mana ziyara wannan ta tawo mai albarka, da mu so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawar sanarwa kamar haka. Bayan dai irin yadda ake ci gaba da ƙara azabtar da yaran, halin da ake ciki dai an ba da belin su ne dai akan kimanin naira miliyan 10 10 duk mutum ɗaya, tare kuma da wasu ka'idoji wanda su karan kansu yaran da ce cewa suna da wayannan mutane da ake buƙatar ma tsaya musu, da ba za su taɓa fitowa gudanar da zanga-zanga ba. Haka kuma zalika dai da ce iyayen wayannan yaran suna da kuɗi naira miliyan 10 10, babu yadda za 'ya'yansu su fito suna zanga-zanga, don fa duk waɗanda aka suke fitowa suna zanga-zangan nan 'ya'yan talakawa ne waɗanda babu yadda za su yi da rayuwarsu. Hakan ne da yasa suka fito suna fafutuka domin ganin an samu 'yanci. Haka zalika dai tunda aka yi zanga-zangan ma a Najeriya, babu wata uwa da zanga-zangan ma ta tsinana, face ma an yi zanga-zangan ko wata ɗaya bayi ba, gwamnatin Najeriya ta sake ƙara kuɗin man fetur, wanda tun daga lokacin zanga-zanga har zuwa yanzu babu abin da ya koma baya face komai a ƙasar ta Najeriya ƙara ci gaba yake da kuma tashin goron zabi. Babu yadda 'yan ƙasar suka isa su yi, kuma kazalika babu abin da za a iya a ƙasar ta Najeriya, musamman ma dai irin yadda arewacin ƙasar ta Najeriya ke ci gaba da ƙara taɓarɓarewa.
Kazalika dai Atiku Abubakar ya tir da Allah wadai da kuma caccakan matakin da gwamnatin tarayya ta ɗauka akan gurfanar da ƙananan yara a gaban kotu. Tsohon mataimakin shugaban ƙasa Atiku Abubakar ya yi magana kan ƙananan yaran da aka tsare tare da gurfanar da su gaban kuliya kan zanga-zangar kawo ƙarshen tsadar rayuwar gwamnati. Atiku Abubakar ya caccaki gwamnatin tarayya ƙarƙashin jagorancin shugaban ƙasar Bola Ahmed Tinubu kan tsare ƙananan yara tare da gurfanar da su gaban kuliya saboda zanga-zanga. Atiku ya bayyana haka ne a cikin wani rubutu da ya yi a shafinsa na Twitter wato X a ranar Juma'a 1 ga watan Nuwamba. Wani faifan bidiyo mai tayar da hankali ya nuna yadda yaran waɗanda duk sun galabaita an gurfanar da su a gaban babban kotun tarayya da ke Abuja. A cewar Atiku, gurfanar da wannan yaran da ake zargi da hannu a zanga-zangar da ta faru tsakanin 1 ga watan Agustan zuwa 10 ga watan Agustan shekara ta 2024 ya nuna rashin tausayi ga gwamnati. Atiku ya ce gurfanar da yaran ya nuna gazawa wajen bin dokar da aka samar da niyyar kare matasan ƙasar ta Najeriya. Kamar yadda ya ce, abin kyama ne cewa ana azabtar da yara saboda nuna rashin jin daɗin su da manufofin da suka shafi rayuwarsu kai tsaye. Ana iya auna ƙasa kan yadda take kula da 'yan ƙasarta masu rauni. Abin baƙin ciki ne cewa hatta yara masu ƙarancin shekaru ba su tsira daga muguntar tifen ba. Haka zalika dai dubbannin al'umma da dama dai su ma dai sun ci gaba da tofa albarkacin bakin su da kuma tar da Allah wadai da irin yadda aka gurfanar da yaran a gaban kuliya tare kuma da sanya musu taron makudan kuɗaɗe na wannan tarin kuɗi har kimanin naira miliyan goma goma, da dubbannin al'umma ke ganin cewa tabbas wannan ba ƙaramin abin kunya ba ne ga gwamnatin Najeriya, inda yara suke cikin mawuyacin hali kuma sake ci gaba da azabtar da su. Haka zalika tsohon sanata mai wakiltar Kaduna ta tsakiya Shehu Sani shi ma ya tar da yadda gwamnatin tarayya ta gurfanar da ƙananan yara gaban kotu. Sanatan ya ce gwamnatin tarayya ta tafka abin kunya idan aka yi duba da ƙarancin shekarun yaran da ake zargi da aikata laifin lokacin zanga-zanga. Sai dai kuma sakataren gwamnati ya fito da ya yi magana akan cewa fa wa'annan yaran a daina ganin su ƙanana, domin a cikin su gaba ɗayan sun balaga, wasu su ma daga cikin su duk suna da aure. Abin da ya ƙara tayarwa 'yan arewacin Najeriya hankali kenan, bayan ga yara ana ganin su a faifan bidiyo, yaran da ba su gaza shekaru 18, 14 zuwa 15 ba, amma kuma magana ake daga balagaggu sai kuma waɗanda suke da mata, wanda abin ya gagarin matuƙar tayarwa 'yan arewa hankali. Sai dai kuma babban abin da ke ci gaba da ƙara damun 'yan arewacin ƙasar ta Najeriya shine babu fa yadda za su yi, duk abin da suka gani ana aiwatarwa sai dai kawai a ci gaba da yin tar da kuma Allah wadai, wanda kuma babu wani abin da za a zo a yi daga baya. Wanda har yanzu dai wasu 'yan arewa suna zargin kamar cewa har yanzu dai arewacin Najeriya dai babu shugabanni na gari, wanda hakan ne dai yasa har yanzu 'yan arewacin Najeriya su ne dai kusan kullum suke ƙara zama koma baya a arewacin ƙasar ta Najeriya. Kullum ana ci gaba da azabtar da su ba tare da ana ɗaukar matakai ƙwararrun matakai da suka dace domin ganin hanyoyin da ya dace a bi domin sanya wa 'yan arewacin ƙasar ta Najeriya farin ciki ba. Sai dai kuma gwamnan jihar Kano Dabo Abba Kabiru Yusuf dai ya fito cikin kakkausar murya da kuma takaici tare da ɓacin rai, inda ya fito dai ya yi magana akan cewa ya zama dole dai a gaggauta sakin wa'innan ƙananan yara, kuma kazalika ba za su taɓu ba, za su yi duk mai yiwuwa domin ganin sun dawo da yaran nan jihar Kano, domin dai 'ya'ya ne na jihar Kano Dabo, kuma kazalika 'yan arewacin ƙasar ta Najeriya ne, na haka ya zama dole ganin an karɓo su. Haka zalika dai shi ma dai madugun jagoran ɗarikan Kwankwasiya da Rabiu Musa Kwankwaso shi ma dai ya yi martani tare kuma da yin tir da Allah wadai akan wannan yadda aka gurfanar da yara akalla sama da mutum 114 da aka kai kotu saboda kawai sun gudanar da zanga-zanga. Abin da ya fusata su shine ganin yadda aka tsare waɗannan yara na fiye da kwanaki 3 saboda sun fita zanga-zanga tun Agusta. Haka zalika ana zargin cewa ba su kai shekara 18 ba balle a gurfanar da su gaban kotu, wanda ya jawo suka daga mutane da dama har da su Atiku Abubakar. Haka zalika dai shi ma dai Pantami, shahararren malamin addinin Musulunci, ya tar da Allah wadai kamar dai shi ma da ya wayyana a shafinsa na Twitter wato S, inda ya yi kira ga 'yan sanda su yi maza su ɗauki mataki kare waɗannan bayan Allah da ya gani. Tsohon ministan ya tar bayan ganin bidiyon yaran a kotu yake cewa bai kamata a sake bari irin haka ta kuma faruwa a Najeriya ba. A dai yanzu dai jiya koka a shafin Facebook yake cewa an wuce da yaran zuwa gidan yari da ke Kuje saboda sun gaza samun beli. Dan gwagwarmayan da yanzu ya zama lauya ya ce sai da ya yi kuka ranar Juma'a a kotu ganin cewa da wahala a saki wa'innan yaran. Wani da ta Abubakar Hidima ya zargi gwamnati da tsare waɗannan yara babu gaira babu dalili, kuma ya buƙaci a fito da su. Jafar Jafar, wanda fitaccen ɗan jarida ne, ya yi Allah wadai da alkali da 'yan sanda, ya ce da hannunsu a duk wani zalunci a cikin ƙasar ta Najeriya. Kamar yadda ya bayyana, babu azzalumai a ƙasar nan da suka Da suka wuce gurbatattun alƙalai da 'yan sanda, duk wani zalunci da ɗan siyasa zai yi a ƙasar nan sai da sahalewarsu ake gudanarwa. Mutane da dama dai suna ci gaba da tofa albarkacin bakin su game da tir da kuma Allah wadai da wannan abubuwan da aka yi wa ƙananan yara. Sai kuma wasu dai suna ganin cewa ai tun farko ma laifin gwamnan jihar Kano ne, bai kamata a ce yayi sake har a ɗibo waɗannan yara a kai su Abuja ba, tunda a Kano suka yi laifin. Sai dai wasu kuma suna ganin cewa ai gwamna bai da hurumi, bai sai tankwara 'yan sanda ba, domin dai 'yan sanda suna a matsayin matakin federal ne, dole sai abin da federal ta isa ta yi da 'yan sanda, kuma 'yan sanda umarnin federal suke bi. Wasu kuma suna ganin cewa tabbas ta ya za a yi ma a ce wai wayannan ƙananan yaran sai an biya kuɗin naira miliyan 10 10 a matsayin kuɗin fansa? Ai wannan ma yana nuna ne kamar cewa tabbas kamar ma garkuwa da su aka yi, inda mutane da dama dai musamman ma shafin Facebook da kuma Twitter suke ci gaba da bayyana irin nasu ra'ayoyin akan wayannan yaran. Kuma dai masu sauraro, dan Allah za dai mu so da ku bayyana irin naku ra'ayoyin ba tare da kun tada hankula ba. Za dai mu so da ku bayyana mana irin naku ra'ayoyin a sashen mu na kuma a ƙarƙashin wannan tasha.